Kusan mutane 50 ɗauke da bindiga kan babura ne suka shiga wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Tsanyawa suna harbe-harbe, lamarin da ya tilasta wa jama'a tserewa don ceton ransu. Aƙalla mutane takwas rahotanni suka tabbatar an sace su bayan farmakin 'yan bindigan a ƙauyen Biresawa da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa ta jihar Kano. Wasu da lamarin ya faru kan idanunsu sun shaida wa Daily Trust yadda maharan suka mamaye ƙauyen tsakanin ƙarfe 11 na dare zuwa 12 na tsakar dare. Sun ce maharan sun kutsa ƙauyen kamar yadda suka saba, inda suka yi garkuwa da maza biyu da mata shida. Wani ɗan uwa ga wanda aka sace, Kabiru Usman, ya bayyana cewa maharan sun shigo ƙauyen ne ɗauke da bindigogi. Wasu mazauna ƙauyukan Sarmawa, 'Yan Cibi da Gano duk a yankin Tsanyawa sun ce maharan sun fi sace mata, kuma a wasu wurare an ce fiye da mutane 10 aka tafi da su. A makonnin da suka gabata ma dai, 'yan bindiga sun kai farmaki a ƙauyen 'Yan Kwada a Shanono, inda suka yi garkuwa da mata biyar ciki har da masu shayarwa, lamarin da ya biyo bayan wani samaman haɗin gwiwa na sojoji, wanda ya sanadin hallaka 'yan bindiga 19 a wannan yanki. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.